Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain Xavi Simons zai yi duk abin da zai yi domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin aro a kaka. Ɗan wasa Luka Modric na gab da sanin makomarsa a cikin mako mai zuwa, in ji wakilinsa. Ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain Xavi Simons zai yi duk abin da zai yi domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin aro a kaka. Xavi Simons mai shekaru 21 ya bar ƙungiyar ta Barcelona ne zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a shekarar 2019, kuma yana jin daɗin zaman da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV da ke Germany da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da ya koma daga PSV tun daga lokacin da ya koma can ƙungiyar. Duk da cewa zai koma kulob ɗinsa na Faransa, wato PSG, a kaka, sai dai ana sa ran za a sake barin shi a matsayin aro ya tafi a kakar wasa mai zuwa, inda aka bayyana cewa Barcelona ce ƙungiyar take zawarcinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta iya yanke shawarar barin Simon ya tafi aro, sai dai ɗan wasan zai fi samun cikakken 'yanci, inda zai zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ya je ya haɗu da abokanan wasansa na yarinta waɗanda suka haɗa da Fermin Lopez da Alejandro Balde. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica Roger yana fatan ɗan wasa Angel Di Maria zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa kaka. Angel Di Maria ya zura ƙwallo a raga yayin da Benfica ta doke Arouca 5-0 a ranar Lahadi, amma kwantiraginsa zai ƙare a wata mai zuwa. Sai dai kocin yana so ɗan wasan ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Ana danganta ɗan wasan mai shekaru 36 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ko kuma ya koma wata ƙungiya a Argentina domin ya ci gaba da taka leda. Angel Di Maria gogaggen ɗan wasa ne, yana da ƙwarewa sosai. Har yanzu yana cikin kyakkyawan yanayi a harkar fagen wasa. Ya taka rawar gani sosai. Ɗan wasan ya zira ƙwallaye da yawa, ya taimaka an ci ƙwallaye a ƙungiyar. Tunaninsa na farko kafin kakar wasa shine ya zauna a Benfica na shekara ɗaya, sannan wataƙila ya je ya ƙare aikinsa na buga wasa a ƙungiyoyin Argentina. Kocin PSG Luis Enrique ya imanin ɗan wasa Kylian Mbappe ya sami kyakkyawar dama. Kylian Mbappe ya samu karrama wadda ya kamata daga magoya bayan ƙungiyar a wasan ƙarshe a PSG. Mbappe, wanda kwantiraginsa zai ƙare a wata mai zuwa kuma ana sa ran zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kyauta, ya buga minti 90 a wasan da suka doke Toulouse da ci 3-1 a ranar Lahadi. Da aka tambaye shi ko ya yayi mamakin yadda aka yi wa Mbappe ihu kafin wasa da kuma lokacin wasan, koci Luis Enrique ya ce, inda ya ce ya ji goyon baya da yawa, abin da ya ji shine yabo da rera waƙoƙi da farin ciki da magoya bayan suka yi wa Mbappe, wanda tunaninsa shine yabo da ya kamata a yi wa Mbappe kuma haka ya cancanta. Da aka ƙara tambayarsa dalilin da ya sa ya bar Kylian Mbappe a cikin wasa bai maye gurbinsa ba a lokacin wasa, don haka tauraron ɗan wasan na Faransa zai samu karɓuwa daga jama'a, Luis Enrique ya ƙara cewa bai yi tunanin cire ɗan wasan ba, domin duk lokacin da ya sami dama suna irin wannan hargitsi game da shi, don haka ya yi tunanin zai ajiye shi a minti 90 ya ƙarasa wasansa na ƙarshe a ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son sayan ɗan wasan Newcastle mai shekara 23 ɗan Ingila Anthony Gordon. Ɗan wasan gaba na Colombia Luis Diaz mai shekaru 27 ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake cewa zai koma Paris Saint-Germain daga Liverpool. Ita ma Sheffield United ta shirya gabatar da tayin fam miliyan 8 kan mai tsaron raga Anthony Patterson daga Sunderland. Manchester City na son sayan ɗan wasan Everton da ke tsaron raga Douglas mai shekara 16 kan fam miliyan 10. Ɗan wasa Luka Modric na gab da sanin makomarsa a cikin mako mai zuwa, in ji wakilinsa, yayin da kwantiragin ɗan wasan na Croatia mai shekaru 38 ke gab da karewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan Frankfurt na nazarin kan zaɓin da take da shi na sayan ɗan wasan Manchester United da ke zaman aro Donny van de Beek kan euro miliyan 13.